Inda ka ji inda ake harkar ta'addanci da ta'ammali da safarar miyagun makamai ko kuma miyagun ƙwayoyi, almajiran ilimi ba da su ba sa ciki. Duk harkar da ka ji an ce ta yin wasu manya-manyan laifuka a ƙasar nan, an yi bincike ciki da wajen Najeriya, makarantunmu na allo da muke da tsangayoyi da zawiyoyi a faɗin ƙasar Najeriya nan, almajirai suka gama karatun sukan je su samu sana'o'insu. Magana wai ta a soke tsarin almajirci a Najeriya, an wuce wannan magana tuntuni. Abun da ya ba mamaki, amma dai ina tunanin mai girma gwamna Injiniya A.A. Sule kila ba abin da ya faɗa kenan ba. Saboda a lokacin da ake gwagwarmayar neman kafa hukuma ta musamman domin inganta da gyara ilimin almajirai, tsangayu da makarantun allo. Mun je har Nasarawa State wajen shi mai girma gwamna a lokacin da ake neman ƙudurin kafa wannan dokar, a inda ya ba da goyon baya 100% kuma ya ba da shawarwari ga 'yan majalisa a lokacin. Dan ka ga ma ga hoton da kujerun shi ya riƙe wannan allo na yana ba da goyon baya ga kafa wannan hukuma ta gyaran ilimin almajirci, tsangayu da makarantun allo a Nasarawa kusan shekara 4 yanzu da suka wuce. Don haka ina tunanin ko dai su masu rahoto ba su ɗauko maganar shi kamar da ya faɗi ta ba, ko kuma ƙila suna magana kan almajirai mabarata ko kuma wanda ya ce almajiri bara sana'a. Saboda abin da ke jawo hankalin jama'a shine mu fa muna magana kan almajirin ilimi. Almajirin nan da ya je makaranta domin neman ilimi, tarbiyya da kuma yadda ma zai gina rayuwar shi. Kuma wannan abubuwan a halin yanzu a ƙarƙashin ma'aikatar ilimi ta tarayya, ƙarƙashin waɗannan haziƙan ministocin nan guda biyu, Dr. Tunji Alausa da ita Professor Suwaiba Ahmad, an fitar da tsaruka da yawa waɗanda ake kawo gyara, ake magana gyara ga tsarin almajirci, tsangayu da makarantar allo. Ba wani magana soke ilimin almajirci. Almajirin ilimi fa daban, almajiri bara sana'a daban, mun sha faɗar haka. Sannan kowa sani yaran da suke almajiran ilimi ko a makarantun allo ko tsangayu waɗanda ke bara, kowa ya san baran nan ba daidai ba ne, ba abu ne mai kyau ba, kuma an fitar da dokoki da tsaruka da ana ake kansu domin a yi maganin wannan. Misali, a majalisa da a wancan taro aka faɗi cewa ƙila majalisa ta yi wata sabuwar doka ta soke almajirci. Wannan an sha gaban wannan tun shekara 3 da suka wuce zuwa 4. Saboda majalisar tarayya a lokacin majalisar tara ta ga wani kundi da aka zo a takardar da aka fitar ta bayan taro ta duka 'yan majalisa na cewa sun aminta tsarin almajirci a Najeriya yana buƙatar gyara, kuma tsari ne wanda yake da alfanu, ya tashi gudunmawar da ke bayarwa, amma akwai matsaloli, don haka za a gyara. Shi ne a mafarin har aka yi wannan doka ta ƙasa ta kafa wannan hukuma ta inganta ilimin almajirci, tsangayu da makarantun allo. Wato wannan doka ta National Commission for Almajiri and Out of School Children Education. Doka ce sukutum wadda Majalisar ta tara ta yi, aka kai wa shugaban ƙasa ya sa hannu, kuma aka kafa wannan hukumar, sannan suna aiki tukuru ƙarƙashin jagorancin Dr. Sani Idris, Muhammad Sani Idris. Wannan yanzu tun sanda aka yi wannan doka a shekara ta 2023 aka kafa wannan hukuma, a dokance a Najeriya almajirin ilimi, ina ƙara faɗa, almajirin ilimi ɗalibi ne, malamin shi ma malami ne, sannan kuma makarantar shi makaranta ce. A tsarin gwamnatin tarayya da kuma tsarin ma'aikatar ilimi ta tarayya shine duk inda yaro yake a Najeriya, kowace makaranta yake, to a bashi ilimi, a tarar da shi, a bashi ilimin da ya kamace shi cikin daraja da kima. A gyara makarantar, a ba wa malamai allowances ɗinsu da sauransu. Kashi 90 cikin 100 yana hannun jihohi, kuma jihohin suna nan ana ta faɗakarwa, ana ta tattaunawa domin su aiwatar da wayannan ayyuka, su mallaki wayannan tsarukan. Kaga misali, akwai tsarin da aka fitar, shi wannan babban tsari na yadda za a inganta makarantun allo, tsangayu a Najeriya da makarantun almajirai. Ana kiran shi National Policy for the Enhancement of Almajiri Education in Nigeria. Tsari wanda muke ta faɗakarwa kai, kuma ana nan ana Haɗaka da jihohi. Yanzu muka gama meeting ma da jihohin da jihar Kaduna da hukumominsu da shugabanninsu na harkar ilimi, na ganin cewa wannan tsari da aka fitar, kaga a cikin shi akwai inganta makarantun allon nan, ba su ilimi ingantacce, kula da malamansu da mazauninsu, da kuma ba su certificate, saboda su ma wata takardar shaidar cewa su ma sun yi karatu. Tsarin yana da faɗi da lokaci bari ba zai bari in yi bayanin shi ba. Kuma akwai tsari na National Policy on Non-State Schools, shi ma wanda ma'aikatar ilimin tarayya ta yi, na yanzu duk inda tarin yara yake, ko a zaure ko a masallaci ko a wata haraba ta da ake yara su ɗauka karatu, wannan gurin shi ma a iya zuwa an shigar da shi a matsayin da wurin da yaro zai ɗauka karatu, amma da ƙa'idin cewa inganta shi, a kyautata malaman, sannan kuma yaran su zama cikin aminci da tsaro da daraja. Dukkan tsarukan nan dukkan su, in dai bara ne, an haramta bara, na cewa iyaye su ɗauki nauyin 'ya'yansu, sannan malamai su ja hankalin iyaye na cewa ya kawo yaro a tabbata an ba shi isasshen abinci da abin da ya kamata na kula da shi na zuwa makaranta. Ita kuma gwamnati ta tarayya za ta ba ta gudunmuwa, jiha ma su ba ta su gudunmuwa a ƙarshen shirin ciyar da yara a makaranta na National Homegrown School Feeding Program. In gaya ma uwa uba ma, a Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarƙashin hukumar ta UNESCO akwai wani sashe da suke kira International Standard Classification for Education, ISESCO. Ko shi yanzu ya aminta a shigar da tsarin karatun allo, tsangayu da almajiran ilimi a matsayin tsari na ilimi. Ka gan shi nan a primary education a section 1 nashi clearly an rubuta makarantun allo, tsangayu da kuma makarantun almajirai na ilimi, almajiran ilimi na ta faɗa. Kaga kenan a tsarin UNESCO da UNICEF da ma UN, Majalisar Ɗinkin Duniya, tsarin ilimin almajirci tsari ne da ake buƙata a gyara shi, a inganta shi, a ba yaran ilimi kamar yadda ya kamata. Akwai kuma misali ECOWAS, ƙungiyar ECOWAS ta ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka ta Yamma, a nata ɓangare na ƙudurinta na sashen ilimi, shi ma sun fitar da cewa duk wani tsarin ilimi na almajirci, tsangayu da makarantun allo. Mun yi taro a bare can a November a nan ECOWAS Parliament, a inda aka aminta ECOWAS cewa tsarin karatu na almajirci tsari ne ingantacce da ya kamata a gyara shi. Dai maganar ita ce gyara, ba mai maganar wai a ce wai an soke shi. Don haka abin da muke kira da gwamnatocin Arewa shine waɗannan tsaruka da dokoki da gwamnatin tarayya ta idan gwamnati ta ba ita ke tafiyar da tsarin ilimi a matakin farko a constitution, yana nauyin jihohi ne da local government. To kaga da ita dokar inganta da gyara makarantun allo da tsangayu a Najeriya, wato National Committee for Almajiri School Children Education, mun yi ta kira, mun yi ta rubuta ma jihohi na Arewa da majalisunsu na cewa a yi mallakar wannan doka a gida, a gidatantar da ita, a yi mata mallakar gida, kowace jiha daidai buƙatar ta. Kaji na ɗaya kenan. Na biyu, policies ɗin nan guda uku da aka yi zuwa huɗu. Na ɗaya shine National Policy on the Enhancement of Almajiri Education and its Implementation Guideline, wanda Ministry of Education ta yi shi a ƙarshen shekarar bara, wanda tsari ne gaba ɗaya fitar da za a gyara a jihohi. Shi ma muna kiran jihohi su yi ma wannan tsarin mallakar gida. Akwai tsarin sashen da ya faɗi nauyi da ke kan gwamnati ta jiha da ta local government da kuma iyaye kansu, da nauyi da ke kan al'umma da uwayen ƙasa, da kuma abubuwan da ya kamata a sa a makarantunmu na allo da abubuwan karantarwa, da haƙƙoƙin yaro na uniform, da cewa yaro bai kamata ya bara ba wajen neman ilimi, da dai sauransu, da haƙƙoƙin malamai mata da maza, da haƙƙoƙin yara mata ma inda ke wannan makarantar, da kuma za a ba certificate ta shaida mai tambarin gwamnatin tare cewa su ma'ilmanta ne, don duka suna iya karatu, suna iya rubutu idan suka yi wannan tsarin. Na uku shine tsarin muna cewa National Policy of Alternate Learning Pathways, waton tsari na ƙasa na mabambantan hanyoyi na karantar da ko samar da ilimi a Najeriya, a inda duk wani zaure, duk wani masallaci, ko kuma a sashen kudu inda 'yan coci ne, ko kuma wani wurin ibada da yara suke zaune, ko a zawiya ana karantar da su, to wannan gurin an ɗauke shi bagiren makaranta ne, a zuwa inganta shi, A samar da ingantattun kayan aiki, a kyautata malaman, kuma a sa musu jadawalin tsarin curriculum na karantarwa da za a kuma ba su certificate da ƙarshe. Dan akwai kuma tsari shi ma, national policy na non-state schools, wanda shi ma na gaya ma gashi anan, wanda yanzu duka makarantu waɗanda ba na gwamnati ba, su ne non-state schools, da ke karantarwa kuma suna koyarwa, kuma an tabbatar, jihohi sun tabbatar da su, su ma za a amfani da ƙarfafa su wajen kayan aiki, kyautawa malaman, samar da kayan abubuwan sadarwa na zamani da basirar ƙirƙira domin a ba su ilimi kuma a ba su a certificate ko takardar shaida. Abin da muke kira ga jihohi da gwamnonin jihohin Arewa shine su ƙara ƙaimi wajen aiki tare da ma'aikatar ilimi ta tarayyar Najeriya da kuma ma'aikatar kula da ilimin almajirci ko inganta ilimin almajirci, tsangayu da makarantun allo, wato National Commission for Almajiri Out of School Children Education, da kuma National Commission for Nomadic Education, wato wannan ma'aikata ta kula da ilimin makiyaya, da ma wadda ke kula da ilimin manyan mutane da kuma sauran ilmuka na gama gari, that is National Commission for Mass Literacy, Adult and Non-Formal Education. Duka waɗannan gwamnatin tarayya ƙarƙashin ma'aikatar ilimi sun fitar da tsarukan da yanzu kowa zai samu ilimi. Ilimi a inda hake, ilimi wanda zai ba da walwala ta wasu matsalolin da ake da su da na al'ada ko addini ake samun wariya. Ilimi ne bai ɗaya. Sannan UBEC ita ce kowa ya santa, tun shekara 22 aka yi UBEC, National wannan Universal Basic Education Commission. A cikin dokar UBEC yau shekara 22, ta sashe na 15, sashe na 15 na wannan dokar ga baro-baro ya faɗi cewa almajiri shi ma ɗalibi ne, kuma ya cikin wanda kamata a bawa kuɗaɗen UBEC da SUBEBs, waton hukumar nan ta kula da ilimi matakin farko na primary, wajen inganta iliminsu. Amma ana yin wannan har yanzu? So wannan maganganu kaga a wannan dokar ga ya ƙarar suka rubuta almajiri na ciki, da yaran makiyaya, da mata, da kuma yaran da masu lalura ta musamman, da sauran ma yaran da ke baran kan titi, a sanya su cikin tsarin kula da ilimi matakin farko na jihohi na SUBEB. Almajiri dai yaro ne, a kowane yaro ka gani ƙarƙashin wani yake. Ina ƙara faɗa ma jama'a, in muna magana, muna magana kan almajirin ilimi wanda shekarun shi zuwa makaranta ne. Ba manya ba waɗanda suke almajiri bara sana'a, waɗanda suke wannan wata matsala ce daban ta zamantakewar al'umma da matsaloli da suka shafi mutane a fannoni daban-daban, matsaloli tattalin arziki sauransu, wanda ko shi gwamnati tana da haƙƙi ta ba da mafita ko shawarwari na yadda al'umma za su gina kansu a daina wancan barace-barace. Magana da ita ce tsarin almajirci gyara yake buƙata. Sannan a wurin ai wata magana wai almajiri suna shiga cikin wasu abubuwa waɗanda ba na son faɗa ba ne da ji, wannan ba gaskiya ba ne. Duk inda ka ji inda ake harkar ta'addanci da ta'ammali da safarar miyagun makamai ko kuma miyagun ƙwayoyi, almajirai ba sa ciki, almajirai ilimi ba da su ba sa ciki. Duk harkar da ka ji an ce ta yin wasu manya-manyan laifuka a ƙasar nan, an yi bincike ciki da wajen Najeriya, makarantunmu na allo da muke da tsangayoyi da zawiyoyi a faɗin ƙasar Najeriya nan, almajirai suka gama karatu sukan je su samu sana'o'in su fara. An tabbatar kuma wannan kariya wata kariya ce ta Allah, Allah ya ƙara kare su. Amma tabbas kowa ya aminta shi gyara ana buƙatar gyara, amma magana wai ta a soke tsarin almajirci a Najeriya, an wuce wannan magana tuntuni. A majalisar tarayya ta Najeriya an kai ƙarshe kan wannan, har ma aka yi doka. A ma'aikatar ilimi ta Najeriya an kai ƙarshe kan abubuwan gyara, an fitar da policies ko ƙudurori na bai ɗaya wajen huɗu kan wannan. A majalisar ECOWAS ta Afirka ta Yamma, haɗin kai da kuma tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, su ma sun kai matsaya kan duk wani tsarin ilimi wanda an na gado na gida, shi ma a inganta shi, a gyara shi. Sannan ma a Majalisar Ɗinkin Duniya a kan haka ita ma An fitar da tsaruka da ƙudurori tabbatacci cewa tsarin ilimin tsangayu, almajirci da tsarin ilimi na makarantun allo tsari ne sahihi, amma an san yana da matsaloli kamar wasu sassa, ana buƙatar gyara, kuma ana kan gyaran biiznillah.